Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna a karo na uku game da mummunar ambaliyar ruwa wacce ta faru a ƙasar Libya a wani yanki mai suna Darna, wanda hakan ya bayi ga rasa adadin rayuka mai yawa, wanda zuwa yanzu bincike da cewa an rasa mutane sama da mutum 11,000 duka sun mutu, iya abin da aka lissafa kenan, banda wani adadi da aka nema aka rasa sun haura 10,000 su ma. Kawo yanzu ba a san a ina suke ba, kuma har yanzu gawawwaki na ci gaba da bayyana sakamakon watso su waje da teku yake yi. Musibar ta girmama, ta wuce duk yanda mutum yake tunani. Abin da hankali ma ba zai ɗauka ba ya faru a cikin wannan ambaliyar ruwan ta ƙasar Libya. Balma wasu daga cikin masu aikin ceto na cewa tun da suke a rayuwarsu ba su taɓa ganin tashin hankali irin wannan ba. To saboda haka musibar ta girmama. Wani bawan Allah ya bada labarin yanda wannan ambaliyar ruwa ta ratsa shi shi da iyalansa. Abin mamaki, ruwa ya riƙa bin su saman bene, hawa na ɗaya, na biyu, na uku, har saman hawa na huɗu. A nan ɗin ma ba su tsira ba, ruwa sai da ya bi su, tazarsu da ruwan ɗan kaɗan ce, Allah Ubangiji ya tsiratar da su. Na san za ku yi mamaki a ce ruwa ya tashi daga ƙasa, ruwan ambaliyar ruwa ta yi sama, ta yi sama har zuwa saman bene hawa na uku ko na huɗu. Ba shakka wannan ba ƙaramin abin mamaki ba ne. Sai dai abin da za mu ce, a ta'ajabuna min amrillah, za ku yi mamaki ne game da lamarin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin ruwan tufana a cikin Alƙur'ani mai girma, lokacin da Annabi Nuhu ya ce da ɗansa, ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin, ya kai ɗana, ka hau abin hawa tare da mu, kada ka kasance cikin kafirai. Yayin da ɗan gidan Annabi Nuhu ya duba irin manyan duwatsun da ke gabansa, sai yake zaton cewa waɗannan duwatsun za su ba shi kariya daga wannan ruwa. Sai ce, sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma, zan hau wani dutse daga cikin duwatsun nan, zai bani kariya daga ruwa. To ƙarshe ya tafi ya je hau kan dutsen da yake gani ya fi kowane dutse tsayi, amma ƙarshe sai da ruwan tufa ne ya kai har inda tsayin dutsen nan yake. Allah ya ce wa hala bainahumal mawju fa kana min al-mughraqin, sai ruwa ya ainihin sha makance tsakanin su, sai ya kasance a cikin masu nutsewa. An ce ruwa ne ya shanye hatta wannan dutse da yake da girma. To wannan labari da Allah ya ba mu Alqur'ani, wataƙila wani zai ke ganin kamar abin da ba zai yi ba ne. To yanzu ga misdaqan lidhalik, Allah ya afkar da abin da yake gaskata haka a ƙasar Libya. Ruwa ya shanye manyan duwatsu, ya shanye gidaje, bai ma tsaya kan gida ba, a'a, bene, benen ma ba mai hawa ɗaya ba, mai hawa biyu da sama da haka. Ruwa ya shafe garin Darna, kaso mafi tsoka na garin ya nutse a cikin ruwa. Bayan wannan za ku ji abubuwan ban mamaki da dama da suka faru masu tada hankali a cikin wannan ambaliyar ruwan. Sai dai kasancewar wasu hotunan suna da alaƙa da tada hankali da nuna gawawwaki, ba za mu saka muku irin waɗannan bidiyoyi ko irin waɗannan hotuna ba, sai dai mu yi bayani idan buƙatar hakan ta taso. Jaridar Faransa 24 ta yanar gizo ta wallafa cewa wani dattijo ya ba da labarin yadda wannan ambaliyar ruwan ta same shi a birnin Darna da ke ƙasar Libya. A cewar sa, bai iya yin komai ba sama da ɗaukar wayar hannunsa tare da gilashinsa, sannan ya tunkuɗe 'ya'yansa suka haye saman bene bayan ruwan ya cinye ƙasa inda suke. Da haka da haka ruwa har sai da ya kai su kan hawa na huɗu. A cewarsa, daidai da abin da jaridar ta ruwaito, ruwan ya cinye saman inda suke ma gaba ɗaya a saman benen can saman hawa na huɗu. Ƙarshe da suka ga cewa ruwan yana so ya cin musu, sai ya kawo tsani yasa suka tattaka tsani, shi da matarsa da yaransa huɗu suka haye can sama, ma'ana saman ginin, suka laɓe a saman wata katanga. A san wannan katanga suka kwana har zuwa wayewar gari. Bayan gari ya waye, 'yan ceto suka zo. A cewarsa wasu matasa ne, har da wani saurayi wanda ya rasa 'yan gidansu gaba ɗaya. A cewarsa ba wanda ya tsira, 'yan gidansu gaba ɗaya sun mutu, shi kaɗai ya tsira. To da wannan saurayi aka zo aka cece su, aka fitar da su. Akwai wani bidiyo da na ci karo da shi, a wani bawan Allah yana ba da labarin makamancin irin wannan. Ban sani ba shine wancan Faransa 24 suke magana akai ko ba shi ba ne. Shi ma dai ya ba da labarin yadda ruwa ya shigo gidansa, suka gudu shi da iyalansa, yara huɗu, ya tura su saman bene, ruwa ya tadda nan, suka ƙara hawa na sama har sai da ya tike da su sama. Wani abin mamaki da yake magana akai shine yanda ambaliyar ruwa ta tarar da hawan da suke akai ta hawa na hudun, wanda 'yan mitoci ne kalilan suka rage tsakanin wato ko inda suke da ruwan da ya ambaliya, ta yanda daga saman bene ana iya hanga wannan ruwa.
بدت الأزمة، حنلخص لكم الأمر في دقائق، نلخص لكم 3 ساعات في دقائق. كنت موجود في الدار هذه، تبوحت مع الروشن اللي المية تقريبا ارتفاعها 75 سنتي في الأرض. طلعت الأبناء من هنا، أربع أبناء وجوزتي، وظهرت من هنية وظهرت هنا يعني 7 دقائق، 7 ثواني أو 10 ثواني، وجدت المية واصلة هنا.
صعدت بالأبناء فوق السطوح. وجات القطوس نتاع الحوش في أعلى مكان قاعدة هنية، هذا كان القبش هذا عالي فوق، قاعدة هنية من قبل انهيار السد بحوالي ربع ساعة قاعدة هنا، عمرها ما قعدت هنا إطلاقا. فتحنا الباب. ودخلنا في البراكة هنا. البراكة هذه كانت موجودة هناك، دخلنا فيها أنا والعائلة، جميع العائلة. الماء كانت واصلة تقريبا ارتفاع المبنى من الجهة هذه، يعني ارتفاع المبنى. دخلنا وسكرنا الباب بتاع البراكة هذه أنا والعائلة جوا. جت سيارة من الجهة هذه خبطت البراكة، طاحت علينا. البراكة هذه طاحت علينا، قعدنا تحت البراكة. تممت على العائلة جميعا تمام، إلا جوزتي ما قعدت يعني نكلم فيها ما ردتش علي. واحدة من البنات قالت لي: يا بابا أنا ماسكة ماما مع يدها، بما إنها متزلقة تحت واحد من الدواليب هذين. رفعت الدولاب وظهرتها والحمد لله، يعني كانت على قيد الحياة. طبعا اللي طيحت البراكة هذه سيارة خبطت هنا، السيارة خبطت البراكة من هنا. هاي السيارة موجودة هنا، هاي السيارة، هذه السيارة اللي خبطت البراكة طيحتها علينا. طبعا مستوى المية فوق المبنى هذية. من ثم ظهرت بنتي الصغرى، كانت رافعها فوق هذية، لأن كانت المية أطول من الحجم بتاعها. نصيحة نعطيها لكل مسلم لوجه الله، والله رأينا العجب، ما نبيش، اجتنبوا الكبائر، واجتنبوا الربا والزنا وقول الزور. والله يعني ما نحن فيه سببه هذه الأمور، الربا والزنا والفواحش ما ظهر منها وما بطن. السلام عليكم.
To fa wannan ɗaya ne daga cikin waɗanda Allah ya rubuta musu tsira, sai dai mafi yawa daga cikin mutane waɗanda suka yunƙurin guduwa daga wannan musiba ba su ci nasarar guduwa ba. Kamar da shi kansa a nan yake cewa sun fidda rai da rayuwa, domin kuwa da ruwan nan ya sama a gabansa yana kallon wasu gidajen suna faɗuwa, amma su nasu ginin Allah ya tsare bai faɗi ba. To haka ce ta faru da yawa daga cikin waɗanda suka mutu, suna ta ƙoƙarin guduwa su da matansu da yaransu, ƙarshe sai mutuwa ta riske su. Wani bidiyo da shafin Al Jazeera suka saka ya ɗauki hankalina, inda wakilin Al Jazeera ya halarci wani yanki na Darna, inda ambaliyar ruwa ta yi awon gaba da motoci ɗauke da adadin mutane da yawa. A cewarsa waɗannan mutane duka suna yunƙurin guduwa a cikin waɗannan motoci. Mutane ne masu yawa, su kansu motocin da yawa ne. Suna ƙoƙarin su fice daga cikin garin bayan wannan ambaliyar ruwan ta ƙara ƙarfi. Sai dai bisa ƙaddarawa Ubangiji Subhanahu wataala, garin gudun mutuwa kuma suka kai wa mutuwa kansu. Ƙarshe wannan ruwa ya awon gaba da su ya jefa su a cikin teku. Motoci ne masu yawan gaske, adadin mutane ne masu ƙoƙarin yin gudun hijira suka afka cikin teku. Kamar yadda aka wayi gari wannan teku yana jefo gawawwaki na waɗannan mutane.
كان يفوق هول ما كانوا يتوقعون.
A nan gurin yana bayani ne game da yadda wannan ambaliyar ruwa ta yi awon gaba da waɗannan mutane a lokacin da suke yunƙurin guduwa cikin motocinsu. Ruwa ya riƙa gudu da waɗannan motoci ya jefa su a cikin tafki. Haka aka yi asarar waɗannan mutane masu yawan gaske a cikin waɗannan motoci. Yana bayani game da yadda ake ta ƙoƙarin a ga an zaƙulo gawawwaki har zuwa yanzu. Kamar da yake bayani, waɗannan wasu manyan katafiloli ne masu fasa duwatsu waɗanda suke aikin rusa duwatsu domin fito da wasu mutane, gawawwakin mutane da dama wanda ruwa ya kai su cikin kogon waɗannan koguna na waɗannan duwatsu, wanda an ce gawawwaki ne masu yawan gaske. Masu aikin iyo a cikin ruwa suka hango waɗannan gawawwakin. Sun ce adadin su hankali ba zai ɗauka ba, duk ruwa ne ya shigar da su cikin wannan kogon dutse. To bayan da za a ƙwaƙulo waɗannan gawawwaki sai ta hanyar fasa waɗannan duwatsu, musamman wasu daga cikin gawawwakin suna cikin motoci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ruwa ya ambaliya da mota ya shigar da ita har cikin kogon dutse. Shi kansa dutsen wani irin girma ne da shi, Allah kaɗai ya san me ke a wajen. Da haka ba yanda za a iya zaƙulo waɗannan motoci sai ta hanya biyu: na ɗaya fasa dutsen, na biyu gurin da ba zai fasu cikin sauƙi ba a ainihin yi amfani da wannan katafila wajen ɓata wannan motar, sai kuma a ɗauko gawawwakin da za su iya ɗaukuwa. Wannan shi ne abin da yake bayani a taƙaice game da wannan ibtila'i. A cewarsa, abin takaici har zuwa yanzu waɗannan manyan katafiloli da suke aiki guda biyu ne, babu isassun kayan aiki. Daga cikin abin da ake buƙata, na'urar hangen nesa wacce za ta iya hango Inda gawawwakin suke ko ina suke a je a ɗauko, sai kuma dukkan wata na'ura wacce za a iya harbawa a sararin samaniya ta tashi ta je gurin domin sansano abubuwan da wato inda gawawwakin suke. To har yanzu babu irin wadatattun irin waɗannan kayan aiki. A da dai mun ga sun fara amfani da karnuka wajen su bi su sun kashin shina gurin da gawawwaki suke, inda yake kan tudu kenan. To amma yanzu gurin ba zai yiwu a haka ba. Guri ne da ainihin wato ko ya fi ƙarfin a ce kare je shinshina. Abin da ake buƙata shine sai dai na'ura wacce za ta iya hararowa da na'ura hangen nesa da wacce za ta iya hararo cewa akwai mutum a nan gurin. Haka zalika ana buƙatar jirage masu saukar ungulu domin ainihin zaƙulo waɗannan gawawwaki. Wannan shine takaitaccen abin da ya faru a wannan wajen. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, ya gafarta musu. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya kare mu daga sake faruwar irin waɗannan miyagun abubuwa. To in masu kallo, Allah muku rahama. Wannan ita ce musibar da ta faɗawa al'ummar musulmai na birnin Darna da ke ƙasar Libya. Musibar ta yi girman da hankali ba zai iya ɗaukar yanayin wannan musiba ba. Duk da yake abu ne da gabanin ya faru an tsoratar, kamar da wani daga cikin malaman jami'a ya tsoratar tun baya da shekara guda cewa shekara mai zuwa akwai yiwuwar cewa za a iya fuskantar mamakon ruwan sama da iska mai ƙarfi da ambaliyar ruwan sama a ambaliyar ruwa a wannan yanki. Ba wai gaibe ya leƙa ba, ɗabi'a ce ta nuna haka. Kamar da in ka ga hadiri ya taso zaka ce da akwai yiwuwar za a yi ruwa a guri kaza. Kai da kanka da garin ku zaka iya hango hadiri ya yi wani yanki, misali ya yi yamma, sai ka ce a yau da alama garuruwan da ke yamma za su iya samun ruwa. Kaga ba gaibu ka gano ba, ilimi ne kawai, alamomi ne in sun bayyana wani abu yana iya biyo baya. To ya tsoratar kuma an sanar kafin ma abin ya faru da kwana ɗaya, kamar da wani daga cikin mazauna gurin ya bayyana wa manema labarai cewa masana sun bayyana cewa akwai yiwuwar cewa nan gurin zai iya fuskantar ambaliyar ruwa da iska har ma da girgizar ƙasa, amma dai ba a ainihin ɗauki wani cikakken mataki ba, ana ganin abin kamar wasa, ƙarshe kuma ya zo ya faru. Allah Ubangiji ji kansu. A to kuma baya ga haka, ga wata musibar wacce muke neman tsarin Allah subhanahu wataala daga afkuwarta. Majalisar Ɗinkin Duniya ta tsoratar da ƙasar Libya cewa akwai yiwuwar cewa mummunar annoba za ta ɓarke, za a samu shigowar cututtuka sakamakon gurɓacewar ruwa na ƙasar ta dalilin gawawwaki da suka yawaita a ciki. To kaga kenan wannan abu da Majalisar Ɗinkin Duniya ta tsoratar abu ne da yake buƙatar a tankare shi gadan-gadan domin magance matsalar, domin ta yiwu matsalar ba za ta taƙaita a Libya ba. Domin matuƙar kwalara ta ɓarke, cututtuka manya-manya na annoba suka kunno kai a cikin ƙasar ta dalilin wannan gawawwaki da suka gurɓata ruwa, to fa abin zai iya faruwa. Abin zuwa yanzu ana samun waɗanda ke gudun hijira suna ƙoƙarin su fice daga cikin ƙasar, wanda ina tabbatar muku matuƙar abin ya haifar da cututtuka, to fa za a riƙa ƙoƙarin guduwa ne. Duk da yake addini ya hana, addinin Musulunci ya hana mu. Manzo Allah ya ce idan musiba ta sauka a wani gari, annoba, Annabi ya ce wanda ke ciki kada ya fita, wanda kuma ba ya ciki kada ya shigo. Hikimar shine kada na ciki ya fita ya kai annobar zuwa wani garin su ɗauka, wanda kuma ba ya ciki kada ya shigo, da yana da lafiya ɗauki cuta. To amma mutane kowa gudun mutuwa yake. Tabbas sai an samu waɗanda wataƙila ba su da wadataccen ilimi, wasu kuma da ilimin amma tsoron mutuwa zai rinjaye a kansu, suke tunanin za su iya gujewa kaddara su fita da waɗannan cututtuka su yaɗa su a cikin duniya. Idan haka ne, kaga kenan ƙasashe da ke makwabtaka da su suna cikin barazana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Duka waɗannan abubuwa da suke faruwa, ƴan uwa, duka cikin su akwai darasi guda biyu. Duk da ke darasan suna da yawa, amma na taƙaice su cikin darasi biyu. Darasi na farko shine saɓon Allah na da tasiri, domin wannan abin da ya faru a cikin al'umma abu ne da dama can addini ya nuna mana cewa saɓon Allah na iya haifar da shi, kuma lalacewar da aka samu da yawa daga cikin musulmai suna iya yi yana iya haifar da wannan abin a gurin da abin ya faru. Sauran yankunan ma da haka bata faru, su ma akwai nau'in abin da Allah zai iya jarraba su ta dalilin zunuban su. Saboda haka wajibi ne mutane su karanta saɓon Allah, mutane su koma ga Allah. Mun tsinci kanmu a wani lokaci da zina ta zama ado, fituntunu sun zama ɗabi'a da al'adun mutane. Allah ya kyauta. Darasi na biyu game da wannan abu shine idan Allah ya so zai iya shafe wannan duniyar cikin kiftawa ido. Gaba ɗaya waɗannan mutane suna rayuwa cikin gidaje manya-manya, wasu suna saman benaye, wasu suna cikin gidajen da suke ganin babu abin da zai iya gusar da waɗannan gidajen cikin sauƙi. Wataƙila wani ma a kansa zai iya tunanin ko girgizar ƙasa ba za ta iya kayar da wannan gida ba. Amma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Ubangiji ya aiko da abin da ya gagari dukkan wani technology da ake da shi a duniya, dukkan wata na'ura da za ta iya ganin ka za ta datse matsalar, wannan ya gagara. Duk da yake ita Majalisar Ɗinkin Duniya tana cewa wani abu yana da alaƙa da yaƙe-yaƙen da suka yi a baya. Yaƙin Libya ya sa ainihin an lalata kayayyakin more rayuwa da dama, hakan ya sa wannan kariyar da wannan madatsar ruwan take da shi ta yi rauni, ƙasar ta samu dai matsalolin da hakan ya bai ga ainihin wato da musibar ta zo masa a yanda ta zo. Amma duk da haka fa in Allah ya so, ko Amurka ai abubuwa sun faru, ya wutar daji da ta kunno kai ba da jimawa ba, duka a Hawaii, duka wannan yana nuna maka in Allah ya so zai iya aiko da abin da babu wata na'ura da za ta yi aiki. Duk wasu kayayyakin more rayuwa da ake takama da su, wala ba za su yi tasiri ba, sai Allah ya tabbatar da kudurarsa. Da haka idan Allah ya so zai iya halakar da duniya cikin kankanin lokaci.
Tashin alkiyama gaskiya ce. Yanda Allah yake ba mu labarin za a girgiza duniya, benaye su faɗi, gine-gine su faɗi, ƙasa ta rufta, wallahi gaskiya ce. Da haka mu yi ƙoƙari kowa ya ta shiri gabanin ajalinsa ya riske shi. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.